Da damusa da jaki aka yi jayayya. Kai jaki sai ka ce ciyawa shuɗiya ce, sai damusa ta ce a'a, koriya ce. Jaki ya ce a'a, shuɗiya ce. Damusa abin nan, jaki ya ce a'a, shuɗiya ce. Damusa ta ce kai, koriya ce, ka kalla fa. Ya ce na gani, amma shuɗiya ce. Ya ce to mu tafi wajen alƙali. To alƙalin shine zaki. Ana zuwa alƙalanci gaban zaki, aka ce maza, ya ce ku mai da magana. Sai damusa ya ce ranka ya daɗe, ni na ce ciyawa koriya ce, amma jaki ya ce shuɗiya ce. Sai zaki ya ce shuɗiya ce, na haka na maka hukuncin a ɗaure ka a kuma yi maka bulala, kai damusa. Kai jaki tafi, kai ne mai gaskiya. Sai damusa ya matsa ya ce ranka ya daɗe, kai ma fa ka san ciyawan nan koriya ce, amma ya za ka ba jaki gaskiya? Yace saboda laifinka ne, wa ya ce maka ana jayayya da jaki? Na kace da lokacin da za ka jayayya da jaki, ai kai ɗaurin da ne maka da bulala tala da bici, har ma ka tsaya kana jayayya da shi, ce shuɗiya, ka ce jaki ne fa. To wannan ladabi ne maka. In sa Imamu Shafi'i ya ce idza nataqa safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi sukutu, idza kallamtahu farrajta anhu, wa in kallaitahu kamadan yamutu. Sakattu an safihi fa dhanna anni ayitu an jawabi wa ma ayitu. Yace idan sakarai yana haushi, kaka saurare shi. Yace yin shirin shine amsa gare shi. Yace idza kallamtahu, in kana mai masa da amsa, sai ka yaye masa damuwa, ya ji hamma har an damu da shi. Wa in kallaitahu, in kai watsi da shi, kamadan ya mutu, sai ya mutu da baƙin ciki. To shi yasa Nana Aisha take cewa manilta masa ridallah.